Kawai sai ya sake kama wasu guda biyu yana ƙoƙarin zaro su. Nan take kuwa ya haɗa zufa. Nan da na ya gama zare su, sannan ya yunkura ya zura kansa cikin tagar domin ya fece. Amma sai Barsa da ya carab ya riko kafafunsa ya ce da shi:
Kai ka hau kan wuyana ka samu damar fita, ni kuma wuyan wa zan hau kenan?
Ai dole na miƙo maka hannu ka kama na jinyo ka domin ka fita. Ko dan ka cika alƙawarin da ka ɗaukar min na bani shugabanci.
Haka ne kuma, dama ni bana karya alƙawari. Amma ka sani cewa dokar da muka karya a yanzu hukuncin kisa ne a kanmu. Ta yaya za mu iya ceton kanmu kenan?
Fita daga cikin wannan kurkukun ya fi tsirar mu wuya daga kurkukun gaba ɗaya. Kawai ka nuna min hanyar da zamu bi mu je inda rariyar gidan nan take mai fitar da ruwa waje.
Gama faɗin hakan ke da wuya sai Insam ya zura kafafunsa cikin tagar, sannan ya miƙa Barsad hannunsa ya kama. Aiko sai ya ɗago Barsad sama tamkar ƙaramin yaro ya janyo. Barsad ya cafo saman tagar da hannayensa biyu a lokacin da Insam tuni ya fito waje ya duro ƙasa bisa kafafuwansa. Cikin hanzari shi ma Barsad ya fita ta cikin tagar ya dira waje. Yana dira ya wuce gaban Insam da gudu ya nufi wani ɓangare daban na kurkukun. Aiko shi ma Insam ya rufa masa baya suka ringa falfala wani masifaffen gudu wanda inda mutum na tsaye a wajen idan suka zo suka gifta, hucin iskar gudun nasu ne zai kayar da shi ƙasa. Ko da dakaru suka hango Barsad da Insam a guje sun nufi wani ɓangare na gidan, sai suka biyo su. Dakarun da ke can gaban su ko suna hango su suka zara takubba suka rugo kansu. Ya zama na cewa ana nema a sa su Barsad a tsakiya a yi musu rubdugu. Ko da su Insam suka fahimci abin da ke shirin faruwa, sai suka fara banki dakarun ta gaba da ta baya. Wata irin tafiyar yaji suka ringa yi da waɗannan dakaru tamkar ana sassabe a gona. Duk da cewa dakarun suna riƙe da makamai a hannunsu, amma kuma sai suka zama a banza, domin bazar da su suka ringa yi tamkar ana karkaɗo busassun ganyayyaki daga kan bishiya. A daidai wannan lokaci ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarar gaske. Shi dai wannan ƙaho in dai aka ji an busa shi, to tabbas babu zaman lafiya, wani abu na faruwa a cikin wannan kurkuku, kuma alama ce ta cewar akwai fursunan da ke ƙoƙarin guduwa. Shugaban dakaru Gadaras kuwa yana kwance a cikin ɗakinsa yana barci tare da matarsa Ilela, sai kawai ya ji ƙarar wannan ƙaho. Nan take ya miƙe zaune zumbur yana mai tura Ilela daga kan ƙirjinsa. Hakan ne yasa ita ma ta farka daga baccin da take, ta dube shi cikin alamun damuwa a lokacin da tuni ya sako daga kan gadon ya fara shiryawa.
Wani mai rabon mutuwan ne yake ƙoƙarin guduwa daga wannan gida a wannan dare?
Ni ma abin da nake mamaki kenan. Mutum biyu ne kacal daga cikin fursunoni za su iya yunƙurin guduwa daga wannan gida, wato Insam da Barsad. Kuma suna cikin ɗakin horo, babu yadda za su iya fita, balantana har su ƙoƙarin guduwa. Amma dai bari na je na gane wa idanuwana.
Aiko ni ma ina suna kowane ne mai wannan tsautsayin wanda ya gaji da rayuwarsa a wannan duniyar.
Shi dai Gadaras ko kallon ta bai ba, ya ci gaba da shiri, ya ɗebi dukkanin makaman shi na yaƙi, ya yi ɗamara sannan ya fice daga ɗakin. Nan da nan ita ma Ilela ta sa tufafinta da kuma takalmanta. Ko da ta nufi ƙofar fita daga ɗakin sai ta ga layar tsafin mijinta a ajiye akan teburi. Al'amarin da ya yi matuƙar bata mamaki kenan. Ta tsaya cak tana kallon layar tana tunani da wasu wasi. Ita dai Ilela iya sanin ta dare da rana Gadaras baya rabo da wannan laya. Har sai idan zai kwanta bacci da daddare sannan yake cire ta daga wuyansa ya dora akan wannan teburi. Sannan kuma da zarar alfijir ya keto yake farka daga barci ya ɗauki abarsa ya maida ita wuyansa. Ko sau ɗaya a tsawon shekaru 2 da ta aure shi bata taɓa gani ya mance da wannan laya ba sai yau.
Lallai akwai ayar tambaya a cikin wannan lamari.
Gama ayyana hakan ke da wuya sai Ilela ta sauri ta fice daga cikin ɗakin, ta janyo ƙofa ta rufe ta sa mukulli, sannan ta falfala da gudu zuwa.